Taron na lakcar Ramadana taro ne da hukumar gidan talabijin ta ƙasa reshen jihar ta Zamfara ta NTA Gusau take ɗaukar nauyin gudanarwa a kowace shekara ta Allah, inda take gayyato mashahuran malamai domin tattaunawa akan maudu'ai daban-daban da suke da matuƙar alfanu a daidai wannan lokaci. A lokacin taron da ya dubun dubatar ummar da aka gayyata ne suka halarta, daga ciki kuwa hadda malamai, sarakunan gargajiya, ɗalibai da sauran ɗaiɗaikun al'umma. A cikin jawabinsa, gwamnan jiha Dauda Lawal, wanda babban darakta ofishinsa Nuhu Salihu Anka ya wakilta, ya yi bayanin irin gudunmawar da ilimin addini ke samarwa wajen samar da tsaro da ma kuma yaɗuwar ilimin addini a cikin al'umma.
Saboda muhimmantar da ilimi, gwamnatin jiha ta kafa dokar ta ɓaci, wato state of emergency akan ilimi. Ba nan kaɗai aka tsaya ba, kowa ya sani shekara da shekaru 'ya'yanmu sun kasa rubuta WAEC da kuma NECO, saboda gwamnatocin da suka wuce sun kasa biyan kuɗin jarabawa na NECO da kuma WAEC. Alhamdulillahi, gwamnati ta zo ta sauke wannan nauyi, an biya dukkanin kuɗaɗen da ake bi, kuma ɗalibanmu ku shaida ne sun zauna jarabawa kuma suna kan zaunawa. Wannan ya taimaka mana a bana 'ya'yanmu suka shiga aikin 'yan sanda da kuma aikin soja, saboda sun karɓo sakamakon jarabawa su. Gwamnati kuma bata tsaya a nan ba, tana kan gyaran makarantu. Yanzu haka ana kan gyaran makarantu sama da 400 a jihar nan. Wannan ba faɗa ba ne, gani a ƙasa ne, duk wanda zagaya zai ga ayyukan da ake yi. Mai daraja gwamna ya kuma muhimmantar da gyara manya-manyan makarantu da muke da su jihar nan, waɗanda tun lokacin da aka kafa wannan jiha ba samu gyaran da ake musu ba. Malamai na jihar nan su yi wa'azi da zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali. Su kuma 'yan ta'adda muna kira gare su su ji tsoron Allah a wannan watan da za mu shiga, su aje makamansu su zo a zauna lafiya.
Ita ma a cikin jawabin ta, uwar gidan gwamnan jiha Hajiya Hurriya Dauda Lawal, wacce babban mai bata shawara ɓangaren yaɗa labarai Zara'u Musa Gusau ta wakilta a wannan taro, ta jinjina ƙoƙarin hukumar gidan talabijin na ɗorewa da wannan irin taro mai matuƙar alfanu, tare da gin kira ga al'ummar musulmi da su yi ɗabbaka dukkanin abin da malamai suka faɗa a lokacin wannan taron.
Uwar gidan gwamnan jiha ta umarce ni da in yi jinjina da kuma godiya gare ku da waɗannan laccoci da kun yi na tarban azumin watan Ramadana. Sannan kuma ta ce in yi kira ga al'umma waɗanda sun ka halarci wannan laccoci da kuma waɗanda suke a gida da su yi amfani da abubuwan da sun ka saurara daga waɗannan malamai domin samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala a nan duniya da kuma gobe kiyama. Kuma Hajiya Huriya ta ce in sanar da al'ummar wannan jiha, kamar yadda an ka sani, ta yi ɗamara sosai wajen ganin ta mara wa mai gidanta baya wajen yin ayyuka masu alfanu da za su saita wannan jiha, musamman ɓangaren tafi aiki a kai, ɓangaren iyayenmu mata da yara ƙanana da marayu. Ta ce da yadda Allah ɓangaren ilimi da ɓangaren kiwon lafiya da ɓangaren harkokin noma, insha Allahu ayyukan da take yi za su ɗore. Na san za a ce a hadda kuma ɓangaren harkokin noma, yanzu haka a yankunan karkara akwai mata da suke yin noman rani daga ofishin uwar gidan mai daraja gwamnan jihar Zamfara Huriya Dauda Lawal, wanda kwanan baya bayan da a damana ta sauka ta ba da tallafi da iraruwa da kuɗi ga mata a yankunan karkara inda suke yin noma a halin yanzu. To ta ce ayyuka da take yi na inganta rayuwar 'ya'ya mata, insha Allahu ayyukan nan za su ɗore. A daga ƙarshe ta ce in isar da gudunmuwarta ga kwamiti na wannan Free Ramadan Lecture na ₦500,000, da fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa shekara in ta dawo ita ce za ta zo ta tsayo a wannan wuri da kanta insha Allahu.
Ni kuma ina godiya ta musamman ga dukkanin abokan aiki na da irin gudunmuwar da kuka bani wurin aiki. Gaskiya na gode, na ji daɗi, kuma ni ma zan ba da nawa tallafi na ƙashin kaina ₦100,000. Wassalamu alaikum.
A cikin nata jawabi, shugabar hukumar nan ta Agile, wato Hajiya Sa'adatu Abdu Gusau, wacce babban mataimakinta Malam Bashir Kabir ya wakilta, sun yi jaddada ƙoƙarin wannan tasha na gudanar da irin wannan taro mai matuƙar alfanu, da suka bayanin muhimmancin ilimi wajen samar da ci gaban kowace irin al'umma.
A yi amfani da wannan wata na Ramadana mai zuwa a ci gaba da ilmantar da al'umma, a ci gaba da addu'a, mutane su gane muhimmancin ilimi.
Tun da farko a cikin jawabinta, shugabar hukumar tashar ta NTA Gusau, Hajiya Zainab Sa'idu Abdul Nasir, ta yi bayanin cewa wannan tasha ta NTA Gusau ƙofar ta a buɗe take domin karɓar duk wani shiri da zai taimaka wajen alfanu da al'umma kowane ɓangare.
La'akari da zuwan watan Ramadan, muna kira ga ɗaiɗaikun mutane da hukumomi da su ɗau nauyin sanya tafsirin Alƙur'ani mai girma, kiran sallah da sauran shirye-shirye na ilmantarwa da faɗakarwa domin ba da gudunmuwa ga yaɗa alhairi da ci gaban addinin Musulunci. Kuma wani abun sha'awa dangane da NTA Gusau shine kallon shirarruwar mu kyauta ne a lambar 103 a kafar StarTimes, ba sai an sa kuɗi ba.
A lokacin wannan taro dai, malamai daban-daban ne suka gudanar muƙalu mai taken muhimmancin ilimin addini wajen samo kan matsalolin tsaro da ke wannan jiha, da kuma ɗayan muƙalar da ta yi bayani akan muhimmancin ilimi musamman na mata a musulunci. Muhammad Abubakar.